Littafi Rubutacciyar Ƙaddara, kashi na ɗaya da ɗaya, wato 11. Ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Togo. Haka ta ci gaba da wasa da gabanta tana shafa gurin da yatsarta. Kin ga yadda gabana yake ko? Daɗi ne a cike da shi. Yaushe za ki zo ki cinye mini? Ƙaiƙayi yake mini. Ƙaiƙayi yake mini. Shuga mamma. Wani irin tura yatsanta take sa cikin gaban nata haɗi da dannawa tare da wasa da wurin ɗin. Lallai kam Abida dai kan ta gama rasa nutsuwarta. Ta rasa wani lanƙwashe murya ta yi, sannan fa ta fara sakin nishi tana kashe hamshakiya da salanta. Abida, please and please, yaushe zaki zo ne? Ta yi magana tana matse saman nononta. Limshe ido Abida ta yi tana ƙara matse gabanta tare da tura hannunta tana zagaye gaban nata da ke zub da ruwan daɗi. Na so bakinta hamshakiya ta yi tare da kisima yadda za ta cinye Abida ta kashe ta da shegen daɗi. Wani irin numfashi suke saukewa a tare a wayar suna wasa da junansu ta waya. Gabaki ɗaya ta rasa ma abin da ke mata daɗi a rayuwa. Tsabar yadda take jin kanta a ciki gabaki ɗaya. Abida, ki mini magana mana, ki mini magana mana Abida, yaushe za ki zo? Ki zo mana Abida na. Gida nake so dan ƙarere, sannan ki ba wa daɗi na kuɗi mai yawa wadda zai ja jari, sai ki saya mishi mota, ki bashi makullin gidan da komai da komai. Ni ma ina da buƙatar kuɗi, ina so in shiga koyon girki kala kala. Shiru ta yi tare da kallon hamshakiya. Sai kuma me kike da buƙata? Abida ta ce, namu shashin ni da ƙawayena daban nake buƙata. Za a rushe wadda kuke ciki a yi muku na zamani. Gobe gobe za a yi miki, za a fara duk abin da kike buƙata. Game da kuɗi da kike so kuma, ki turo mini account ɗin da na sa Maryam ta buɗe miki. Murmushi ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Okay, that is my sweet honey." Za ta yi magana Abida ta kashe wayar, tura mata account number ta yi, ta tashi ta je ta sheƙa wanka. Kallonta Maryam ta yi ganin yadda take ta walwala da farin ciki kamar wacce aka mata bishara da aljanna. Ai dole Anti Maryam, zo mu je kwanaki kamar na ga ana gina wani sabon gida a nan area nan, domin ban san barin wannan anguwar. Allah ko? A lallai kam ta samu kenan. Ta samu kan hanshakiya, abu na aiki. Hakan na da kyau, amma fa ki kula, kar ki manta Abida. Kuma kar ki manta da abin da zai kai ki gurinta da kuma maganar da muka yi da ke. Tafawa suka yi, Abida ta ce, ba wannan maganar, kusan fa fara aiki nake da buƙata, sai ya kusan zuwa kafin na je gidan ɗin. Kanki na ja fa baby, kanki na ja. Shiru Saude ta yi tana jin su, tana so kam lallai ita ma ta san wannan hamshakiyan da suke yawan magana a kan ɗin. Ke, na kira wayar Safiya bata ɗauka ba, cewar Abida tana kallon Saude. Bara yanzu zan je gida na duba ko tana can. Kallon Saude Maryam ta je ki ku zo tare za mu fita. Himar ɗinta kawai ta ɗauka ta sa ta bar gidan ɗin. Safiya da ke kwance ta shimfiɗa cinyoyinta tana sharan bacci hankali kwance. Tsayuwa Saude sai tana kallon santala santalan cinyoyinta sai sheƙi da suke. Lashe bakinta ta yi lokacin da ta yi katari da nonuwan Safiya. Yar banza, daga ita sai mini skirt da rigan da ta saya da ya tsaya mata iya nonuwanta. Kallonta kawai take tana lashe baki. Ganin nonuwarta suntun suntun kamar za su fasa ƙirji ne, tsugunnawa ta yi a hankali ta shiga shafa cinyar Safiya tana limshe ido. Wani irin shafa ta take tare da lashe baki tana jin daɗi. Ta ware a hankali, ita kuma daɗi na ratsa ta, tana ware ƙafafuwanta. Siririn fantin da ke jikinta ta ja shi gefe guda ta lashe baki inda jikinta na mugun rawa. Ta kai ɗaya hannunta ta ja bes ɗinta zuwa ƙasa tana shafo ƙirjinta. Nishi kawai take a zauce. Ta fara taɓo gabanta tana mulmula mata. Safiya tana ƙara turo baki cikin magagin bacci ta fara magana tare da ƙara banƙaro mata ƙirji haɗi da ƙara buɗe mata ƙafarta da kyau. Saudat da ta ƙare mata kallo da sauri ta cire kayan jikinta. Jikinta har rawa yake yi ganin nonuwan Safiya, hankalinta ya yi mugun tashi. Bakinta ta kai tana laso wurin ɗin. Oh my sugar man, ah my sweet, shine na kira ka ka ki ɗauka bayan ka san ban gaji da wannan finish ɗin naka mai daɗin nan ba. Wani irin daɗi, dan Allah cinye min nono na. Duk a cikin bacci take sambatunta. Rikicewa Saudat ta nan ta danna nono a bakinta tana wasa da su. Wani irin sha take yi mata tana cizawa tare da goga harshenta A saman su wani irin miƙa take yi tare da ƙara banƙaro mata. Cire bakinta ta yi daga wurin ɗin. Take ta cire mata fantin da ke jikin nata, ta ɗora hannunta saman gaban nata, tana yi ja a hankali, tana mata wani wasa da gaban nata. Wani juya harshen da take yi a gurin ɗin. Jan numfashi Safiya take yi tare da riƙo hannunta ta maida kan breast ɗinta. Nishi take yi tare da cewar, "Oh my God, oh my sugar, fuck me, fuck my pussy, ka cinye shi baki ɗaya, ka cinye shi." Wani irin danna harshen ta kawai ta yi ciki yayin da take sauke ajiyar numfashi. Ga baki ɗaya tana tsotse mata ga ruwan gabanta gaba ɗaya. Wani irin rawa jikin Safiya yake yi, ga wani mugun cin gabanta da take yi da harshenta, tana juyawa tana murzawa. Daɗin da take ji ba zai misaltu ba. Juya kanta take cikin rawar murya ta ce, "Ka buga mini da kyau mana, daɗi, ka ƙara da ƙarfi mana." Mayar da harshen ta yi wurin ɗin, tana juyawa da yatsanta biyu da take sawa a gabanta, tana ƙwaƙulo mata ruwan da ke ciki. "Oh my man, fuck me, fuck me." Wani irin mugun wasa da gabanta da Sauda take yi ne. Ruwa na fita ba kaɗan ba, sosai da sosai tana yi mata haka, tsotsewa take yi sosai inda Safiya take zai. Yatsunta biyu take saka mata a gabanta cikin slow tana mata wasa har take jin wani irin yanayi. Ga baki ɗaya ta haɗa su tare da kama hannun Safiya ta ɗora a saman na nonon nata. Wani irin manna gabanta ta yi da na Safiya, a hankali ta fara gogawa tana nishi, jikinta na mugun rawa, jin mugun daɗin da ke ratsa ta ne ta tsakiyar cinyanta zuwa ƙololuwar ramin kanta. Gabaki ɗaya matse ta ta yi sosai da na Safiya ta haɗa gabanta da nata. Wani irin daɗi take ji. "Ashe haka kike da mugun zaƙi, wayyo Allah, my sister, very sweet, ko zuma albarka Safiya." Haka ta ci gaba da ji. Wani irin buɗe ido Safiya ta yi da sauri tana shirin ƙwace kanta ganin iskancin da Saudat ke mata. "Kutuman buran ubanki, a'udhu billahi, astaghfirullah, ni shegiya," in ji yar iska. "Iskancin naki ya bar waje ya dawo kaina." Hurgi Safiya ta yi da ita tana haki. Da sauri ta tura yatsanta cikin gabanta tana sosawa, ji take yi kamar menene. "Me yasa zaki katse mini jin daɗi na? Dan Allah yar uwa, ki bari in kawo mana ko sau ɗaya ne." Tana ƙara kwanciya tana matse nononta da ƙafafunta. Wani irin saka hannunta take da ihun daɗi. "Wayyo Allah, gaskiya you are very sweet. Duk gayan da ke cin gaban nan naki ba ƙaramin daɗi yake kwasa ba. Wayyo Allah, daɗi." Ƙara matsa nononta take yi gaban da gabanta da sauri tana limshe ido haɗi da cizon lips ɗinta da ke tana murza kan nononta. "Dan Allah ki zo ki tsotsa mini Safiya, ga baki ɗaya gabana ya tara ruwa, ki zo ki je, akwai daɗi fa." Juya baki Safiya ta yi tare da jan tsaki. "Shegiya, a haka zaki ƙare, mutum ba shi da aiki sai kwakula." Limshe ido Saudat ta yi tana sa yatsanta a gabanta baki ɗaya tana tura yatsunta tana faman samun so ta samu nutsuwa. Wani irin matse nononta take yi da ƙarfi, da ƙyar ta ji yadda take so sannan take sauke ajiyar zuciya. "Safiya, kina da mugun daɗi." Hararanta kawai ta yi cikin jin haushi kamar ta make Saudat haka take ji. "Jarababbiya, Allah zai saka min kwakulata da kika yi." Wani irin mugun dariya Saudat ta tuntsire da shi. "Haba dai, bayan kin gama min ihun daɗi kamar mai ƙaramar yar iska, cewa fa kike yi fucking me, shocking me, my srat. Haba dan Allah, cinye min, cinye min, ke banza, kin zo ba za ki bari ki ji daɗi ba. Zo ki mini, zo ki mini, kina ta wani ihun daɗi can. Abida ce ta ce ki je, akwai anguwan da za mu je ne. Ni kuwa ina zuwa na yi arba da kayan daɗin ki, shi na yi arba da shi a baje ga araha, dama na ci bai ishe ni ba, shine na ce bara na ɗana naki. Ashe zuma ne da ke wallahi. Gaskiya zuman ki very sweet, ga zaƙi. In kana neman gaba mai daɗi da ruwa, in aka same ki ai ba magana. Baby, kin yi fa." Ta ƙarisa maganar ta tare da ɗaga mata gira. "Allah ya isa kwakulata da kika yi." Kamar za ta fashe da kuka. "Na gode, na gode daɗi na." Za ta ƙara magana wayar ta yi ƙara. "Hello my sugar, sai yanzu. Yi haƙuri my sweet girl, bacci na yi." Narkewa ta yi tana zuba mishi shagwaɓa. "To me labari? Zaka kama mana hotel ɗin ne mu tafi mu kwana? Ka san ban gaji da gaban nan naka ba mai shegen daɗi. Baka ji ba ne my bomboy?" Allah ko ta ƙarisa tana jan numfashi. Masoyi duk yadda masoyiya, duk yanda kika ce haka za a yi. Ai wannan gaban naki ne, sai kin gaji da jijiyar nan, duk yanda kike so sai kin ji yadda kike buƙata, sai kin yi aman madaran daɗi ba kaɗan ba tukun yadda kike da buƙata.
Ni dai ba zan abin nan ba, ina son ki saboda ina kin iya cinye min gaban nawa, ina ƙaunar ki sosai, don haka ina buƙatar kawai mu je mu jiyar da junan mu daɗi. Limshe ido ta yi, ta manta da Saude da take wurin, ta faɗa duniyar hira da siganta suna kashe juna da manya-manyan kalaman batsa. Tasowa Saude ta yi ta matso jikin Safiya tana shinshinarta tare da kashe wayarta ta yi, sannan ta juya ta watsa mata harara. To maiya, a hirɗinki gaba gaba dai wallahi sai mutum ya kulle jikin shi gaba gaba, ina ga sai mutum ya kulle jikin shi da kwaɗo tukunna, dan na ga alamun maiya ce ke. Saudatu ce ta shigo da sallama, amsa mata Saude ta yi tana binta da kallo, ganin ta cire hijabinta da sauri ta maida tana jan tsaki. Mayu kawai, duk kun zuba wa mutum ido. To ni dai wannan kayan da kuke gani nan bari nan bari, wai nan gani nan bari. Dariya Safiya ta yi ta nuna Saude. Saudat ita za ki yi wa wannan zancen domin ita ce Harija take ta cin jijiya ta ci naman tsakiyar, ta ci jijiya ta ci naman tsakiyar mace, ita ce haɗamammiya. Ni iya jijiyan kawai nake buƙata, ita kuma duka biyu ta haɗa. To ya aka yi ne? How market yan talla ya samari hala dai bin baje musu kuke yi, an ɓararrake baki ɗaya a hayye tas yan mata. Ki baje kawai, daɗi ne da wannan harkar. Girgiza kai Sa'adatu ta sannan ta ce, Allah ya tsare ni da wannan muguwar ɗabi'a, muguwar harka. Kullum fatan shiriya nake muku. Fita ta yi tana jan tsaki, wannan ƙazantan har ina? Na tsani wannan rayuwar, ke ɗaya kina mita cewar mamanta ba dole ba. Ni da Saude ne kaɗan kika fara gani, tun da ke ma kin kasa kula samari kamar yadda suke yi, sai baƙin ciki da yake neman kashe ki. Sha sha sha, wacce ba ta kishin uwarta, haka uwayensu suke sani a gaba da gori da habaice habaice suna kawo musu abin arziki, amma ke ko sisi baki taɓa kawo mini ba. Miƙewa ta yi ta fice daga gidan baki ɗaya. Halin mamantan nan ya ishe ta, so take ta bi maza ko kuma ta yi halin da Saude take yi na kwakula. Bata san me yasa kwaɗayi da son abin duniya ya rufe ma uwarta ido ba. A ƙofar gida ta zauna tana kallon masu kaiwa da komowa har Saude da Safiya suka fito. Kowacce ta ci gayo cikin riga da siket yar kanti, gwara ma Safiya tana da diri da nonuwa, amma Saude fa komai nata ƙanana ne. Bata san lokacin da ta sa dariya tana nuna ta da yatsa ba. Tsayuwa suka yi suna kallon ta. Nuna Saude ta yi da dariya ta ce, "See you, kalli bodinki sai ka ce mociya, sai dai da bushewa kike yi." Kallon ƙasa Saude ta yi mata, ta ga ba abin da za ta jefe Sa'adatu da shi, ta ja tsaki tare da kwafa. Kin ci bashi, yanda kike mini kike nuna ni kina dariya, sai na sa an miki dariya ni ma. Ni ce kamar mociya ko? Cike da bakin ciki Saudat ta gyaɗa kai ta yi gaba tana kallon Safiya tana kaɗa kai. Saudat, ki yi haƙuri, ban san tashin hankali tsakanin mu, dakata malama. Dan baki aka yaɓa wa maganar ba dole zaki ce haka, babu ruwanki, ki zuba ido ki kallo. Ni za ta kalla ba tsabar ido na sannan ta ce mini mutiya, sa'ar ta ni ne ko ta ce mini mutiya, ba damuwa. Bude ido kawai ta yi ganin babu kowa a ɗakin, hakan ya sa ta diro daga kan gadon. Ƙare ruwan da aka sa mata ne, mugun zafi take ji cikin jikinta duk da fankan da ke aiki a ɗakin. Hankali a tashe take tafiya har ta biyo ta lab ɗin, bata lura da mai zuwa ba. Ji kawai ta yi ta bugu da mutum, wani irin garuwa kansu yayi. Mahaukaciyar ina ce ke da baki ganin gabar ki, cewar Ramlat tana jin tsaki. Doguwa wacce ta buge ta ta yi nuni da Ramlat da hannu. Shafa fuskanta kawai yarinyar ta yi tana kallon ta, ƙara kallon Ramlat ta yi, ta nemi guri ta zauna. Kwashe wayoyinta yarinyar ta yi, hawa yana zuba mata. A hankali ta bar gurin ta nufi ofishin Doctor Hafiza. Da ƙyar ta iya zama, jinjiri na zanta. Kallon doctor ta yi sannan ta girgiza kai, nuna mata katon da ke ofishin, katon da ke ofishin, wayo Allah, katon gadon da ke wurin ta je ta kwanta. Miƙewa ta yi tana duba ta. Laure, kin ga yadda jinin ki yayi mugun hawa kuwa? Wannan wani irin damuwa ne kika sa wa kanki ne? Zuciyarki tana neman kamuwa da matsala, zuciyarki za ta iya kamuwa da matsala. Kina yarinya ƙarama da ke zaki kashe kanki, ki dinga yi wa kanki faɗa mana. Limshe ido ta yi, hawaye na zubo mata. To ya zan yi? Uwar da ta haife ni bata damu da damuwata ba, ya kike so in yi? Mijinta yana son kashe ni da raina, kullum cikin barazana nake da faɗuwar gaba. Bana son dare yayi domin bana son tashin hankali.
Muddin dare yayi kuwa ban san tashin hankalin da zan tsinci kaina a ciki ba. Wani irin mugun ƴan uwan uba Allah ya bani, ba su da buri sai su ga bayana su gaji abin da aka bar min. Yau kuma na yi mugun gamo saboda na haɗu da wacce take mugun kama da ni. Wallahi ba dan na ga gawan ahalina ba zan ce ita ce Laurat Abdallah Ahmad, cikakken sunanta kenan. A taƙaice zan baki labarin yadda nake shan baƙar wuya a hannun ƙanin mahaifina wadda yake matsayin miji ga mahaifiyata a yanzu. Idan na ce miki ga labarina, lallai za ki sha mamakin abin da ya faru da ni sabida inda nake ciki. Bushewa zaki kina kallo na saboda tsantsar azaba da mulkin mallakan da ake nuna min ni da kuɗina da gidana. Hafiza, ni kaina tausayin kaina nake. Gyaɗa kai doctor ta yi sannan ta ce, ba dole ba, a haka ma kullum sake kallon ki nake ina ƙarawa. Wannan mugun hawa da jininki yake yi da bugun zuciyarki ya tsananta. Yaushe zaki bani labarin nan naki mai cike da rugun tsumi? Ta yi magana tana gyara alluran da za ta yi mata a cikin ruwa. Akwai lokaci doctor. To Allah ya kai mu. Wannan takaitacce kenan a can garin Abuja a ɗaya ɓangare na labarin namu. To a gefe guda kuwa, wai me kike haka ne? Ya za ki tashi ki fito? Kin ga yadda hankalin kowa ya tashi kuwa? Rike kanta ta yi tare da sa ihu, haba surutu ca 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 ca, bakunan ku baya gajiya. Na gaji da zaman asibitin nan, ku mayar da ni inda na saba. To ku su waye ne ma in tambaye ku? Kun zo kun sa ni a gaba kamar yar bebi. Kuna jinya ta, lafiya ta kalau, na bar umma a gida suna faɗa da Sadiq. Ta yaya zan tashi na tsinci kaina a nan? Shiru kawai anti Amarya da Sadiya suka yi suna kallon ta. Anya kuwa ita ce? Tambayar da ke yawo a zuciyarsu kenan. Komawa gefe Sadiya ta yi tare da kiran Alhaji Baba ta faɗa mishi abin da ke faruwa. Ba ɓata lokaci ya bar abin da yake zo asibitin, kallon ta ya haɗe da kiran sunanta, baki cike da tsiwa ta ce, yallaɓai, kun ishe ni da wannan suna. Wai Ramlat, Ramlat, Lamra yake ko Ramlat? Ni fa sunana Aziza. Ta yi magana tana ɗora ƙafanta ɗaya kan ɗaya. Daga ganinta kaga yar masifa da tsiwa, ikon Allah. To Aziza, ke yar wace gari ne kuma waye mahaifinki? Sannan me ya rabo ki da gida tsawon shekaru 7 kenan yanzu kina tare da mu? Ta miƙe da sauri ta ce, what? Shekara 7? Ta yi magana haɗi da zaro ido. Na shiga uku, ta lalace. Kallonta Maryam take ganin yadda take yin abubuwan da take yi cikin ƙaramin jaka da take, domin ba ta buƙatan tafiya da wasu kaya. Za ta je ta ga yanayin gidan da kuma rayuwar da ake cikinsa. Anti Mariya, ya na ga kin wani daga hankalinki? Abinda ke ma kina zuwa gidan ko bana nan? Ai ga Saudat da Zahira za su ɗebe miki kewa fa. Duk abin da za su mini ba kamar ke ba. Ni fa tsoro ma nake ji kar ki ce kin watsar da maganan mu. Na san halin matan nan sarai, hatsabibiya ce na bugawa a jarida. Ta wuce da kike zato. Ajiye jakarta Abida ta yi tare da shigewa jikinta. Karki damu, ina sane da duk abin da nake yi, na san takuna da abin da zan shirya mata komai. Ta yi magana tana binta da kallo da yake saurin kallon da ke saurin gigita mata lissafi. My baby girl, zan yi missing ɗinki sosai, zan yi kewar wannan gaban naki, zan yi kewar honey breast ɗinki da komai da komai, zan yi kewar yadda kike cina da yadda kike lashe ni. Limshe ido Abida ta yi tana laso bakinta, sannan ta balle boturan after dress ɗin da ke jikinta a hankali ta dire su ƙasa, komai na jikinta suke nan. Sake labulen ɗakin Abida ta je ta yi tare da ƙara sauko da gashin kanta ya zubo bayanta. A hankali ta taka zuwa gaban Maryam, jikinta na wani irin kaɗawa da rawa, ta zura ta saman gadon ta ture ta. Wani irin romancing na junansu suka yi cike da ƙwarewa, kowannensu yana nuna wa ɗan uwansa gwanintan shi. Wani irin motsi gaban Abida yake, a hankali take lashe ƙirjin Maryam ɗin. Haka suka ci gaba da wasanninsu, suna cin kansu kamar za su kashe kansu da ihun daɗi da suke yi. Sun ɗauki tsawon lokaci a hakan ɗin kafin kuwa ta mirgina inda ta haye jikin Maryam ɗin. Ita ma dama Maryam ne a samanta, yanzu ita ma ta juya. A haka suka ci gaba da yi har suka kai ga matakin da suke buƙata. Bayan ta gama ne ita ma ta sauka saboda ihun daɗin da suke yi. Abida sake komawa ta yi jikinta tsakiyar ta ta shiga, domin a duniya babu abin da take so kamar ta je ta a gaban Maryam tana gogawa. Ware mata kafa Maryam ta yi sosai.
Hannu Abida ta sa ta ɗora saman ƙirjin Maryam tana shafa su. "Yes, my dear, oh daɗi, cinye mini, my sugar baby girl." Wani irin buga mata gabanta take da na Maryam ɗin, inda limshe ido da baki a buɗe da take yi tana jin wani irin yanayi da suka ci gaba da yi. Wannan takaitacce kenan a gefen su kafin na rufe wannan babi. A can garin Abuja, Sheraton Hotel, da misalin 6:30 na safiya, inda Safiya ta ƙarisa tare da nufan ɗakin da ya kwatanta mata. Ƙwanƙwasa ƙofa ta ya zo buɗe mata, tana shiga ya mai da ƙofa ya kulle da makulli. Hurgi ta yi da jakanta tare da bincike hijabin da ke jikinta. Hangame baki yana kallon ta, ganin daga ita sai fanti, fantin karuwai da breziyan nan kawai. Wani irin harbawa gaban shi ta yanda ya taso ya zo inda take. Nan suka fara mamulan junansu kamar menene. Gabaki ɗaya gaban shi yake jin wani yanayi. My sugar bomb boy, my sweet baby boy, my honey baby na, sai ƙara cika fa kike ta yi kina murjewa. Dariya ta yi tare da juyawa ta sakala hannunta a wuyan shi. Duk farenonka ne, kana bani madara mai kyau, dole na murje in ƙara cika. Wannan gaban naka da kake buga mini, jin shi nake yi har wuyana, dole zan samu lafiya, my sugar baby. Ga madaranka, sugar daddy na. Ta yi magana tana goga mishi nonuwanta. Ga baki ɗaya nan suka ci gaba da wasannin junansu kamar za su kashe junansu. Zagaye hannunta kawai ta yi a wuyan shi. In cinye maka in kace ba. Ta yi magana tare da laso lips ɗin shi. Zaro ido ya tare da riƙe ƙugunta, mayar da hannunta ta yi ƙeyar shi tare da manna bakinta da nashi, inda suka ci gaba da cinye junansu. Nonuwanta ya ci gaba da luguiguitawa manya-manya kamar zai ƙarar da mata da su, amma ina, haka suka ƙara girma yadda yake buƙata kamar balan-balan kuwa saboda laushi. Limshe ido yake yana murzawa yadda yake buƙata. Sake bakin shi ta yi ta fara laso ƙirjin nan nashi a hankali. Tsigar jikin shi na miƙewa yayin da yake jin wani yanayi. Gaban shi kuwa ta gama miƙewa tana shirin fashewa. Wani irin ruwa mai yauƙi ne ke fita ta a saman nashi. Kwantar da shi ta yi ta fara bin jikin shi da zazzafan romance. Nishi yake yana taɓa ƙirjin nan nata da ke gigita shi. A hankali suka ci gaba da wasa har yana jin kamar zai kai ga menene. Ga baki ɗaya har zafi yake ji a gaban nashi saboda yadda take yi masa wasa. Gashi kuwa ga baki ɗaya bata bar shi ya samu ya shiga ba. Safiya, cinye min. Juya harshen ta take yi tana wasa a gaban nashi baki ɗaya. A hankali take sunkuyawa tare da zame pant ɗinta da ya jiƙe jagab da ruwa da gabaki ɗaya. Wani irin yanayi yake ji. Mai shiga honey, saka min shi duka baki ɗaya. Yana sauka a wurin. Ajiyar zuciya kawai take yi, inda shi ɗin ma haka suka ci gaba da lamarin su. Cirewa kawai yayi ya gyara. Wani irin dukawa ta yi masa da ƙara ya gyara masa gohon nan yana goga mata a wurin. Riƙe gwiwanta ta yi da kyau ta ƙara juya mishi da kyau tana riƙo ƙugunta suka ci gaba da cinye juna. Haka ya ci gaba da cinta. Safiya, daɗin ki yayi yawa. Wani irin ci yake mata a haukace. Ihu take inda yake ci gaba da sasuƙarta. Na fa gaya maka ba na shan komai, ka bar wannan maganan mana. Duk wannan mahaukacin bugun da yake yi mata, ya yi abu ba kaɗan kaɗan ba, amma wai ga baki ɗaya take maganan bai ishe ta ba. Wai da Allah Safiya, me kike sha ne? Na gaya maka ba na shan komai ba. Haba dan Allah, baka min yanda ka saba yi mini ba ne kawai. To shikenan, ayi dog style, juya mini na yi miki yadda kike buƙata ɗin kuwa. Sauka ta yi ta juya mishi, ya ci gaba da buga mata gaban nashi. Oh yes, yanzu yake kai mini, my sweet daddy. Thank you, my sweet, thank you, thank you, fuck me. Na gode da wannan garan, my Sofiya, daɗin gabanki zai kashe ni. Kin ji yadda gabana yake lumewa ko yake shan zuman nan? Lallai kan ba zai yiwu ba, dole kawai babu wani wadda zai kasance da ke sai ni. Buɗe min na cinye gaban naki. Haka suka ci gaba da sasukar junansu kamar wasu wadda ba za su mutu ba. Za ka ga yadda suke ga baki ɗaya, yadda suka ci gaba da yin abin sun wadda ban ma san ta yadda zan muku bayani ba dai kawai, inda a hakan ma ya gama iyayen shi tana maganan wai da saura. A haka suka ci gaba da yi sai da ya kai mata yadda take buƙata, inda take cewar, "Na gode, na gode, ban taɓa jin daɗi irin na yau ba. Oh my God, kana da sugar ba kaɗan ba, sugar daddy na, kar ka bar ni please."
Ka bari in cinye ka baki ɗaya. To alhamdulillah, wannan labari ya zo da wani yanayi. Haka suka ci gaba da jiyar da junansu daɗi. Ina matuƙar ƙaunar ki, murmushi ta yi ta shafi gemun shi. Na sani mai sugar daddy. Tunda suka rungume junansu, a haka suka kasance har tsawon wani lokaci, suka kunna bidiyo tare da ƙara volume, suka ci gaba da harkansu. Mu je zuwa kashe na gaba, tare sai za su zo da yardan Allah. A huta lafiya, Hajiya Aisha.